Iyalan 'yan sanda 88 da suka rasu sun karɓi cakin kuɗi sama da Naira miliyan 40 a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Iyalan jami'an 'yan sanda guda 88 da suka rasa rayukansu a bakin aiki a jihar Kano sun karɓi cek na kuɗi Naira miliyan 40,618,068. Muƙaddashin kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Kano ASP Abdullahi Hussaini ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya aikewa mujallarmu a ranar Litinin. Da yake miƙa cakin kuɗin, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Usaini Gumel a madadin babban sifetan 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun ƙarƙashin shirin kula da iyalan 'yan sandan, ya jinjina wa jami'an da suka kwanta dama da irin gudunmawar da suka bayar a lokacin da suke bakin aiki. CP Gumel ya ce ba za a taɓa mantawa da gudunmawar da kuma sadaukarwar da rayuwarsu domin kare ƙasarsu ba. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan ya shawarce su da su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata, yake shaidawa iyalan mamatan. Kwamishinan 'yan sandan ya yi addu'ar samun rahama tare da kira ga iyalan su ci gaba da yi musu addu'a a koda yaushe. A ƙarshe waɗanda suka ci gajiyar kuɗin bayyana farin cikinsu tare da yin alƙawarin yin amfani da kuɗin yadda ya kamata, duk da cewa waɗanda suka rasa ɗin ba sa doron ƙasa. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.